Lalle yau mun tashi mun waye gari da abin baƙin ciki, abin damuwa. A kowane lokaci nake ganawa da 'yan sanda abokan aikina, nakan gaya musu cewa ni a kullum cike da farin ciki nake saboda ganin cewar tun da na fara aiki a nan jihar Kano ban taɓa samun labarin inda 'yan sanda da mutanen gari aka yi faɗa ba har aka zubar da jini. Wannan abu ya cancanci mu tafa ma junanmu. Wannan kullum shine magana ta tsakanina da 'yan sanda duk lokacin da nake ganawa da su. Wannan kuma ya kasance ne ba don kuma saboda tabbacin cewar akwai amana tsakanin mu 'yan sanda da mutanen gari, ba wanda ke son ya ci amanar wani. To a yau sai aka waye gari da wani incident wanda yake abu ne bisa ƙaddara yakan iya faruwa da kowa da komai. Allah ya sani mun yi ta ƙoƙari mu tabbatar da zaman lafiya ya ɗore a wannan jiha. Idan za a iya tunawa baya, tun daga lokacin da aka yi zaɓe, ran da aka faɗi sakamakon zaɓe, gwamnatin da ta shuɗa ita ce akan kujera, wannan gwamnati da take a yanzu ita ce mai shigowa. Amma bisa ga amanar da mutanen jihar Kano suka bamu, gwamnatocin guda biyu duka ba wanda ya zubar da jini. Kuma abin alfahari gare ni shine a ƙarƙashin jagoranci na ko tear gas babu inda muka buga a lokacin da aka yi wannan zaɓe. To wannan abu kullum yakan bani daɗi a zuciyata cewa lalle mutanen jihar Kano mutane ne masu fahimta. Bayan haka aka zo batun rantsuwa, kowa ya ga irin cincirindon jama'ar da aka yi a stadium. Amma haka aka yi aka taru, babu wanda ya samu matsalar cewa wani ya harassing ɗinsa ko an ci zarafin wani. Aka gama, bayan an rantsar da shi zaɓaɓɓen gwamna, aka zo tribunal. Ran da aka faɗi judgment, mutane suna tsammanin cewar Kano za ta kama da wuta, domin verdict ɗin nan kaman bai yi ma wasu 'yan siyasa daɗi ba. Amma muka ci gaba da lallashin junanmu, muka kuma ce musu, nuna musu cewa Kano first, jihar Kano jiha ce wadda take tana da ɗimbin jama'a. Bayan mutanen jiha akwai baƙi maƙwabta daga wasu jihohi da kuma daga wasu ƙasashe ma na duniya, wanda sun zo su bunƙasa wannan arziki wannan jiha da sana'o'insu da sauransu. Idan muka fito da wata hanya da za mu tunzura su su rufe waɗannan ma'aikatu da kamfanoninsu, to fa kowa ne a jihar Kano zai cutu. Aka yi haƙuri, maganar tribunal ya ƙare, aka tafi Court of Appeal. Maganar Court of Appeal ya fito, shi ma muka zo a nan ofishin muka zauna, muka yi signing alkawari tsakanin shugabannin jam'iyyar APC da na NNPP, suka sa mana hannu akan takarda da cewar lalle lalle tabbas su ba su yadda su fito su yi street protest ba, domin suna da sane da cewa akwai ɓarayi da suke so su samu dama duk lokacin da suka fito su yi sata, su yi ɓarna. Bayan kwana 3 haka kuma muka sake kiransu, suka sake jaddada mana wannan, kuma suka yi bayani gare ku 'yan jaridu. To a bayan haka, a jiya muka samu labari cewa ana so a yi ƙofar rago a wannan jiha. Duk wani hanya da take shigowa, Haɗeja Road, Zaria Road, Katsina Road, Gwarzo Road, Ɗanbatta Road, dukkansu an ce za a kai mutane, wai za a yi karatu, a yanka sa, a raba nama, kuma za a rufe lokacin da za a zauna wajen yin karatun nan a bakin titi, ba wanda ya isa ya shigo ko ya fita. To wannan muwa muka yi nazari muka ce ai in za ka yi karatu na Alƙur'ani sai ka je masallaci, amma ka zo titi ka rufe hanya ka ce ba wanda zai wuce, za ka cutar da wani. Don wani shi ba maganar siyasa ce ta dame shi ba, neman abincinsa zai shi. Akwai a ƙasar nan akwai ɗan dako wanda sai gari ya waye zai je kasuwa ya dako, ya samu naira 10 ko 20, ya samu abincin da zai karya da safe ma. To sai ka tare ka ce ba za a je kasuwan nan ba. Me zai ci a wannan ranar? Ko ɗan a daidaita sahu, bawan Allah, wanda sai ya ga fasinja ya ɗauka ya fita ya aje, Zai samu abin da zai kai wa iyalinsa gida, ka ce kar a fita. 'Ya'yanmu ƙanana masu zuwa makaranta, ka ce kar su je. To shi yasa muka ce wannan al'amari ba za mu yarda da shi ba. Tun a daren da muka samu wannan labarin muka ce mun riga su. Dukkan waɗannan ƙofofi da aka bayyana, muka tabbatar da cewa ma'aikatanmu suna nan tare, suka kuma tsare wuri, wannan abu bai faru ba. To sai aka yi gamo da katar. Akwai matsala guda ɗaya da ta faru a Rijiyar Lemo ko Kurna. Ita ma wata aba ce wanda in ba dan in ce cewa ƙaddara ta kawo ba. Wani ne mutum guda ya aiki ɗan uwansa, ɗansa, ɗan ƙarami shekara 7, cewa ya je shago ya kai wa tela ya gyara masa wando, zip ɗinsa ya lalace. Da ya kai, sai mai keken, mai tela ɗin ya ce ma yaron, "Je ka can ka tsallaka titi ka kai ka sayo mun zip guda ɗaya ka kawo in ɗaura maka." Sai yaro ya ce shi ba za shi ba. Tunda yake zama ne na unguwa, kowa yaro na kowa ne. Shi wannan tela kawai sai ya ce ma, "Kai yaro, ya za ka mun ƙiuya ka abin nan, kana ɗan ƙarami, ba za ka je ka yi wannan abu ba?" Ya ɗan kai masa bugu irin dai ya ja hankalinsa da cewa bai kyauta ba. Yaro sai ya fita da gudu, shaiɗan kuma yana tare da shi, ya je ya samu yayyensa, ya gaya ma yayyen nan cewar wane tela ya buge ni. To wannan tela, sai wa'annan yayyen suka samu tela da suka hau shi da bugu kamar za su kashe shi. Mutanen da suke shagon suka taso suka ce don me za a yi musu haka? Aka kira 'yan sanda suka zo suka kama wa'annan da suka je suka bugi tela, aka tafi da su gida. Aka tafi da su wajen 'yan sanda domin a yi bincike. Daga nan DPO ya kawo su ma nan headquarter 'yan sanda ta Bompai CID domin ya ci gaba da lura da yadda yanayin unguwar za ta kasance kafin gari ya waye. Cikin dare, ganin an kamo wa'annan mutane har an kawo su CID, 'yan uwansu su kuma sai suka yi gangami suka je shagon telan nan suna so a sake wani sabon faɗa, sun zo ramuwa. To wuri dai cukube, aka kira ma'aikata aka zo, DPO ya tura patrol, suka je suna ganin abu ne wanda za a sasanta, bai yiwu ba. Sai ya kira reinforcement, ƙarin 'yan sanda daga headquarter. To waɗanda suke a ƙasa su ne 'yan surveillance, waɗanda ba su sa kaya, su 'yan farin kaya ne. Suka ɗauki mota suka taho wurin. Da suka zo suna ƙoƙarin su hana wannan faɗan, sai su kuma waɗancan suka ɗauka cewar waɗannan mutanen 'yan daba ne sun zo su taya su faɗa. Sai suka hau su da miyagun makamai da sauransu. To akan haka su kuma 'yan sanda suka, ɗaya daga cikinsu ba tare da wani ya ba shi umarni ba ya harbi. Harbin nan da ya yi don ya ceci kansa, sai kuma aka yi kuskure, ya je harbi ne ya zo ya samu mutum uku. Ɗaya ya rasu, biyu suka samu injuries wanda a yanzu suna nan a asibiti. To wannan abu dai da ɗan sanda ya ba da yawun kowa ba, wanda ya ba shi command ya harbi. Ya yi ne ya kare kansa. Jawabinsa da zai yi a gaban binciken da muka sa a yanzu shine zai fitar da shi in akwai. Amma a halin yanzu na ba da umarni da a kama shi, a bincike shi kamar yadda dokoki na aikin ɗan sanda ya tanadar. Wannan shine halin da muke ciki a yanzu. Mun gode ƙwarai da gaske.